Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Fulani kenan suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Kuma mu san ta'addancin da malaman Fulani, 'yan izalarsu da 'yan tijjaniyarsu da 'yan ƙadiriyarsu da 'yan shi'arsu da 'yan ƙur'anin ɗinsu da 'yan Boko Haram da Fitiyanu da Ƙala Ƙato da ƙur'aniyin da 'yan Boko Haram suke yi wa addinai a ƙasan nan da kuma Afirka gaba ɗaya. Na fito ne a wannan rana ta 29 ga watan tara shekara ta 2024. Sunana Kilthum Alimbe Jitami. Na ga wani yana rubutu yana cewa ai a addinin Musulunci wai babu Kalthum, akwai Kaltume. Na ce ai a addinin Musulunci ma babu suna, babu Umar, babu Ali, babu Hamza, babu Hind, babu Ababakar, domin waɗannan duk da na lissafa suna cikin gagga-gaggan kafuran Quraish da suka shiga Musulunci ba su canja sunansu ba. So nake na jawa Fulani kunne, lokacin da kuke dukan mutane da sunan addini ku tsorata su su yi shiru, wannan ya wuce, saboda mun san ba addini kuke ba, kuna addinin karmatanci. Sunan Kaltun ba sunan Musulunci ba ne, sunan Amina ba sunan Musulunci ba ne, sunan Halima ba sunan Musulunci ba ne, sunan Khadija ba sunan Musulunci ba ne, sunan Fatima ba sunan Musulunci ba ne, sunan Aisha ba sunan Musulunci ba ne. Saboda haka kowa i kwantar da hankalinsa, waɗannan sunan gagga-gaggan kafuran Quraish ne da suka shiga Musulunci ba su canja sunan nakinsu ba. Kowa ya san Hamza kafiri ne, daga ba shiga Musulunci, kuma dama sunansa Hamza bai canja ba. Kowa ya san Umar yana cikin gagga-gaggan kafiran Quraish waɗanda ba sa ƙaunar manzan Allah, wanda ma itafi zai filla kan manzan Allah. Aka ce ina za ka? Ya ce zan je in fille kan Muhammad, ya kawo mana sabon addini, ya sa bayi da 'ya'ya duk sun zama ɗaya. Aka ce hawwin ila nafsak, arja ila baitu akhtak dakhalat al-islam. Ya ce aka ce ƙwarai. Aka ce kai haƙuri ko kuma sai ta ranka, hawwin ila nafsak, ka tafi gidan yar uwarka ta shiga Musulunci. Kuma haka ɗin akai, ya je isamu tana karatun Ƙur'ani, ya bibbige ta, ya karɓi Ƙur'anin ya karanta, ya ce a ci gaba da gashi. Da ya shiga gurin manzan Allah, sahabbai ma sun ɗauka cutar da manzan Allah zai, ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu innaka Rasulallah. Wanda zai kashe manzan Allah Umar shine da shiga Musulunci kuma ya zauna a cikin Umar ɗinsa. Wa za ku yaudara? Ƙaramuta. Lokacin da kuke yaudarar mutane da sunan addini ya riga ya wuce. Yanzu akwai wata ana ce mata Kaltum Allin Baji Tami, abinda kuka karanta ta karanta da hujjoji da dalili. Zan ƙalubalance ku, ku yi haƙuri, layi ne shigo mini. A lokacin da kuke caccakar Hausawa ku tsorata su da sunan Musulunci ya wuce. Wannan sunan arna ne, wannan sunan maguza ne, ai a Musulunci ba wannan, a Musulunci ba Umar, a Musulunci ba Ali, a Musulunci ba Ababakar, a Musulunci ba Khadija, a Musulunci ba Amina, a Musulunci ba Halima. Waɗannan duk kafiran Quraish ne. Ko ƙarya aka yi? Halima har ta koma ga Ubangiji kafira ce, bata shiga Musulunci ba, kuma ita ta shayar da manzan Allah. Da suna na Halima ya kuce sunan Musulunci ne, to sunan Halima sunan kafiran Quraish ne. Halima kafira ce, har ta mutu na bautar Lata da Uzza da Manata da Hubal, kuma ita ta shayar da manzo nonanta. Wa za ku yi iskanci? Mu? Haba 'ya'yan iska, haba 'ya'yan ta'adda, haba ƙaramuta, haba fodiyawa, haba masu ci da sunan addini. Ƙarya kuke Fulani, ƙaryar ku ta ƙare. In dai akan addini ne, ƙaryar tuka-tuka tak. Zancen shugabanci ya wuce. Lokacin da kuke yaudarar Hausawa ku tsorata su da Musulunci, tsorata su jefa muku ƙuri'a, wannan lokacin ya wuce. Ku zaɓi musulmi yan uwanku, kar ku zaɓi arna, kar ku zaɓi kafirai, wannan ba ɗan uwanmu ba ne, an daina. Mun ga yanda musuluncin naku ike, kuke ɗiban matan musulmi kuke kai masallaci kuke faɗe da su. Wa za ku yi wa ƙarya? Zance na iskanci. Suna wai har wani ice wai ai babu Kalthum a addinin Musulunci, akwai Ummu Kalthum. To Ummu Kalthum ba suna ba ne.
Ummu Kaltum ba suna ba ne, jahilai. Kamar a ce Ummu Muhammad, uwar Muhammad. Babu suna um ana nufin uwa. In an ce Ummu Abdallah, uwar Abdallah. In an ce Ummu Kaltum, uwar Kaltum. Saboda haka Kaltum suna ne na kafiran Quraish. Fatima suna ne na kafiran Quraish. Larabawa Kiristoci suna saka Fatima. Larabawa Kiristoci suna saka Muhammad. Larabawa Kiristoci suna saka Ali. Larabawa Kiristoci suna saka Zainab. Larabawa Kiristoci suna saka duka waɗannan sunan nakin. In mun ce kai ya kuke sa sunan musulunci, ce ai ku ne mahaukata, wannan sunan mu ne tun kafin musulunci izo shi. Kuma haka din ne, sunan Larabawa ne, ba sunan Kiristoci bane, ba sunan musulmi bane, suna ne na ƙabilarsu ta Larabawa. Halimatu Sa'adiya ita ta shayar da manzon Allah, a cikin kafirci ta mutu. Me isa ba kwa faɗa? Da yake ku 'yan iska ne, watannin baya kuka zo kuka ce mahaifin manzon Allah da mahaifiyarsa duka suna wuta. Akan me? Akan su ba musulmi bane. Ai mun san ba musulmin bane, mun san kafiran Quraish ne. To amma me isa ba kwa ce sunan Halima, sunan Amina sunan kafirai ne? Yau da suna na Amina sai ku ce sunan musulmi ne, kuma Amina kafira ce, bata shiga musulunci ba, ita ta haifi manzon Allah. Kun ga warwara ce. Lokacin da kuke wannan tata birzar, kuke gigita Hausawa, kuke batar da hankalinsu, kusa su washi sunansu na ƙabilarsu, wannan lokacin ya wuce. Ku kira na Alimba Jitami, domin da Alimba da Kaltum duk ɗaya ne. Kai, Alimba ma ya fi Kaltum ma'ana. Shashashin banza. Na fito ne yau zan yi wa malaman Fulani wonin. Yawancin ku Hausawa da sauran ƙabilu ba ku san me ike faruwa a ƙasashen Larabawa ba. To abin da ike faruwa yanzu a ƙasashen Larabawa, ana nan duk wasu ƙaramuta ana kashe su. Fulani suna zaman makoki. Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, Gumi, Azazzagi, Ƙariballa, Ɗahir Bauchi, sarakunan Fulani da 'yan siyasa su sun yi zaman alhini ƙaƙa za a da wannan masifa da ta taso musu. Can you imagine? Abin da ya faru a Lebanese da abin da ya faru a Isra'il shine Fulani suke tsoro karfa wata masifar ta ɓallo musu, kuma ta ɓallo musu. Domin idan waɗanda yawancin 'yan Najeriya ba san Larabci ba, ba san abin da ike faruwa a ƙasar Larabawa ba, to ku sani wani babban baƙar mate, miƙiyin musulunci, miƙiyin zaman lafiya, miƙiyin kwanciyar hankali a ko'ina a duniya shine Hassan Nasrallah, miƙiyin Kiristoci, miƙiyin Musulmi. Domin zan ɗora muku muryoyi waɗanda kuka san Larabci za ku gane muryoyin manya-manyan Kiristocin Lebanese da manya-manyan Musulmin Lebanese, za su yi bayani akan wane ne Hassan Nasrallah, wanda ya baƙunci barzahu. An jefa masa bom jiya, an kashe shi. Shekaran jiya ran Juma'a aka kashe shi. Isra'il ta kashe shi, ta gama da shi. Za ku ce to me ya haɗa mu da shi? Ai wa'annan su Hezbollah su suka yi wa Fulani training. Ba ku ga Gumi da Fantami da ‘'Yan Rufa'i da Rabi'u Musa Kwankwaso, Sunusi Lamido Sunusi a lokacin Bazoum suna tafiya Murtaniya, daga Murtaniya su hau jirgi su tafi Iran ba? Ai zancen training ɗin Fulani ne. Za su zo su yi abin da Hezbollah yi a Lebanese, su ma za su zo su yi daula cikin daula. Abin da Hezbollah kenan yi a Lebanese. Ranar Juma'a an yi man lugudan wuta, an kashe Essa, an kashe shi, an kashe mutum ya fi 1000 karamuta sun kwanta dama. Saboda haka ku 'ya'yan musulmi, kar a ce muku Isra'il wai tana kashe musulmi. Ba musulmi take kashewa ba, karamuta ne. Isra'il ba ta da matsala da United Arab Emirates. Isra'il ba ta da matsala da Jordan. Isra'il ba ta da matsala da Egypt. Isra'il ba ta da matsala da Saudi Arabia. Isra'il ba ta da matsala da Qatar. Isra'il ba ta da matsala da Kuwait. Isra'il ba ta da matsala da Oman. Isra'il matsalarta da Iran ne. Matsalar Isra'il da Iran ne. Don haka ku 'ya'yan Hausawa musulmi, kar a zo a ce muku ai Isra'il tana kashe musulmi. Ba ta kashe musulmi. Wannan Hassan Nasrallah babban bakarmace ne, su ne waɗanda suka yi wa Fulani training. 'Yan Lebanon ɗin da suke Najeriya, ku buɗe ido sosai a kansu, 'yan ta'adda ne. Duk wani ɗan Lebanese a Najeriya, ku buɗe ido sosai.
'Yan Shi'a ne. Kiristocin Lebanese ne kawai waɗannan ba sa cikin 'yan Shi'a, amma duk musulmi 'yan Lebanese 'yan Shi'a to suna da hannu dumu-dumu a wannan ta'addancin da ake mana a Najeriya, domin su suke wa Fulani training. Shi yasa yanzu gaba ɗaya aka ce Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto da shi Sunusi Lamiɗo Sunusi da Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje ‘'Yan Rufa, aka ce har kuka yayi, ya ce bai taɓa tsammanin za a kashe Hassan Nasrallah ba. Na san abin nan zai ba ku mamaki. Waɗannan mutanen ƙara mutane. Ba ruwansu da musulmi, ba ruwansu da kiristoci, su abin da suke yi addinin ƙarmatanci. Iran ita ta ba Hassan Nasrallah makamai, ta yi musu training, suka kafa ƙasa cikin ƙasa. Iran ita ce ta sa Suriya ta ruguje ta rushe. Iran ita ta ruguza Yaman. Iran ita ta ruguza a wannan Lebanese. Iran ita ta ruguza Iraq. Wannan maganar da nake zan kawo muku hujjoji da dalili. Kun san halina, ba na kwaina sai da zakara. Amma abin da nake so na ja hankalin ku 'ya'yan Hausawa, za ku ga 'ya'yan Fulani 'yan Shi'a sun fito ransa a ɓace, hankalinsa a tashe. To ku tsaya ku ji abin da ike faɗa wanda daga cikin 'ya'yan Fulani, wanda wannan yaron insha Allah ni ce sanadin zan yi destroying ɗinka insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, da Allah muna neman addu'ar ku saboda shugaban dakarunmu Hassan Nasrallah, ɗazu dakarun mamaya sun kai wani gagarumin hari a wasu benaye wanda ana tunanin yana ciki, wanda za a iya cewa sun saba abin da suka saba, munafurci. Wasan su munafukai ne, da munafukai suka yaƙi, da munafurci suka yaƙi al'ummar mu ta musulmai, kuma musamman daga cikin manya-manyan munafukan babu kamar irin musulmanmu masu ba da setup, ma'ana dai info.
To kun ji shugaban dakarunsu an kai musu hari, an kai mar wani hari a cikin bene. Su waye munafukan musulmin da ike faɗa? Su Saudi Arabia, Kuwait, United Arab Emirates, Jordan, Egypt, saboda su suna yaƙar ƙarmatanci, suna yaƙar waɗanda suke saka rigar 'yan Shi'a suke ce Shi'a ne. Jama'a, ba Shi'a ba ne waɗannan, Safawiyin ne. Safawiyin waɗannan wanda suke saka rigar Shi'a ba Shi'a ba ne. A Najeriya ba a Shi'a, ana ƙarmatanci, ana safawayyanci. Wannan sabon magana ce kuka ji a gona, ku biyo na hankali.
To ba abin da ya cuce mu a duniyar musuluncin nan irin informer. Informer shi ya zalunce mu. Ma'anan informer shine kana cikin musulmi amma kana yi wasu, kana yi wa makiyan musulmai aiki, suna biyan ka domin a kashe yan uwanka musulmai. Kamar yadda dai muka kawo muku a kwanakin baya, an kama wasu gagga gagga daga ciki.
To kun ji, wannan Bafulatani ne fa ike magana da harshen Hausa, yake cewa wai dakarunsu, yake cewa musulmi su ne marasa imani ko kuma su ne marasa amana, su suka sa aka kashe shi. To zan ɗora muku Samir Jaja, ku rubuta a wayarku Samir Jaja, wannan babban Kirista ne a Lebanese. Tsaya ku ji abin da ike faɗa, zan muku fassara domin da Larabci ike magana, zan muku fassara. Zan kawo muku musulmin Lebanese da kiristocin Lebanese, ku ji abin da suke faɗa akan Hezbollah, ku ji abin da suke faɗa akan Hassan Nasrallah. Amma ɗan Fulani, ku ji abin da ike faɗa. Amma kafin ma in je ga gurin ɗan Fulanin, tsaya ku ji abin da Azazzagi ike faɗa shi ma.
Insha Allah azim Isra'ila kamar ta gushe, dama kaba ta aka yi kuma za ta kafu da zai zama ba ta kuma mata kama hanyar da kawuwa insha Allah rabbi. Ainihin Fir'auna ya shekara 200 yana kashe jariran Bani Isra'ila maza, ko da ke ba duka yake kashewa ba, yakan ɗauki shekara guda ne kashe, shekara guda ya raya. Amma su bayan ya zo ƙarshe, to wannan al'ummar Falasɗinu gashi an kwarari shekara 100 suna fama da wannan, kuma nasu insha Allah azim ba zai tsawo irin haka nan ba, tunda su yanzu abin da su Isra'ila suke yi ba irin abin da aka yi ma Bani Isra'ila abin da Fir'auna Bani Isra'ila ba. Shi Fir'auna yana kashe 'ya'ya jarirai ne maza shekara guda. A su kuwa yanzu wannan suna zuwa ne su baje gari da ƙauye, su kashe kowa da kowa, maza da mata da yara, wanda ko Fir'auna bai wannan ba. Saboda haka nasu kaman ya zo ƙarshe shi ma, don zalunci baya dawwama, wannan alƙawari ne na Allah.
To wannan.